أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Matsala ta ciwon mara. Ciwon mara, kamar yadda masana suka yi magana, musamman na mace ko na namiji. Abin da ya sa muka ce na mace ko na namiji, wannan abin da za mu faɗa yana da alaƙa da ciwon mara wanda ba wai sai na jinin al'ada ba. A'a, ciwon mara ababen da suke assasa sa ga namiji ko na mace, akwai na sanyi a ciki, sannan kuma akwai shi na abin da ake kira wato al'ada, wato jinin haila. To wannan taimakon da za mu ba da zai haɗa su gaba ɗaya. Idan mutum yana fama da matsanancin ciwon mara, ko mace ko namiji, to ga matakai da mutum zai bi domin sauƙaƙa wannan ciwo cikin yarda Allah da kuma samun waraka gaba ɗaya idan Allah ya amince. Muna fatan sai a saurara da kyau, a samu abin rubutu. Muna faɗa kuna rubutawa kamar yadda kuka gashi ni ma na rubuta, zan gaya muku. Da farko, masana wanda suka san harkar lafiya, wanda suka yi bincike, suka ɓata lokacinsu koko suka yi aiki tukuru domin zaƙulo magunguna da kuma yanayin yadda ɗan adam zai kare kanshi daga cututtuka, sun ba da mataki na farko wanda za mu yi muku bayani yanzu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Wanda yake buƙatar magani da muka haɗa zai mana text message, za mu ce kira in Allah yadda. Da farko suka ce idan mutum yana fama da matsanancin ciwon mara, akwai hanyoyin da zai bi ko akwai hanyoyin da za ta bi na sauƙaƙa wannan ciwo. Na farko, za a iya samun tawul, irin tawul haka ko zani ko wani abu mai taushi, sai a jiƙa shi da ruwan ɗumi ko kuma da ruwan sanyi, ko ruwan ɗumi ko ruwan sanyi, duk wanda aka sa zai yi. Sai a jiƙa, sai a ɗaura a bisan mara, ya samu kamar minti 5 ko minti 6 ko minti 10. Idan wannan shine taimako da za ka yi kanka na gaggawa idan ciwon mara ta ɗaure ka, ko mutum ba zai iya motsi ba, in miji ne ya matarsa, in mata ce ta miji. Suka ce a wannan lokacin za a samu sauƙi da kuma sauƙin raɗaɗin wannan ciwo bi iznillahi rabbi. Sai abu na biyu wanda za ku nema, garurruka ne ga sunan kamar guda uku, wanda za ku haɗa su ku raka amfani da su kamar yadda ake shan shayi. Bi iznillahi rabbi, kowane ciwon mara ne yake damun ki ko yake damun ka, in Allah ya yarda zai saki, zaka fi tsarar da abin da yake kawo shi. Na farko suka ce akwai garin wato habbatus sauda ko kuma 'ya'yan habbatus sauda. In an samu garin sai a siya, in ba a samu garin ba za a iya siyan 'ya'yan dukkan su waɗanda na faɗa a a dake su zama gari. Na farko garin habbatus sauda, na biyu garin hulba, sai na uku garin albabujan. Waɗannan abubuwa su ne aka ce za a samu guda uku. Sai a samu garinsu, an samu garinsu sai a cakuɗa su guri ɗaya, komin yawan shi bai lalacewa. Idan aka haɗa su za a riƙa ɗibar ƙaramin cokali, ƙaramin cokali. Ɗazu na nuna muku ƙaramin cokali. Duk waɗannan ana kiransu ƙaramin cokali, teaspoon. Wannan ƙaramin cokali ne, wannan shi ma wannan na takeaway shi ma ƙaramin cokali ne. So duk wanda aka samu a cikinsu zai yi. Sai a zuba shi a tukunya, sai a samu ruwa kofi ɗaya, glass cup ko kofi na shan shayi wanda muka sani, sai a zuba, sai a dafa. So an dafa shi ya dahu, sai a tace shi, sai ya ɗan huce da ɗan ɗumi-ɗumin shi, ba da zafi sosai ba. Za ka iya zuba zuma, sai ka juya, sai ka sha da safe kafin ka karya. Ka yi haka, ka ci gaba da yin haka tsawon wata ɗaya kana haka. Bi iznillahi rabbi, suka ce duk yadda ciwon mara ya kai miki ko ya kai maka, in Allah da za a nemi za a wayi gari baka da sauran wani ciwon mara a jiki. To ni dai kuma na faɗa kuma na isa. Allah Ubangiji ya ba ku ikon gwadawa, kuma Allah ya warkar da mu. Allah ya sa abin da muka yi Allah ya karɓe shi, ba don halin mu ba, ba don mu ba. Muna muku fata alkhairi. A kar a manta da subscribing da sharing na wannan channel da addu'o'i, kuma mun gode. Allah ya sa wannan addu'o'i da kuke mana su karɓu da mu da ku baki ɗaya, kuma Allah ya muku albarka duk inda kuke.
Na gode, na gode, naku har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami. Ma'assalam.